Ni ba jagoran al'umma bane. Ni sana'a nake. Kamar yadda yanzu kawai kana Kantin Kwari ka buɗe shagon ka, kawai sai a ce ma ka ma tara wajen tiriliyan, sai a ce kai jagoran al'umma ne. Su al'ummar sun yadda da ni jagora ne? Sun yadda da ni in wakilce su ma da zan zama ni wakilin al'umma? Yanzu kawai mutum yana kasuwa, yana sana'arsa, ya tara dukiyoyinsa, yana taimakon 'ya'yansa, 'ya'yansa suna makaranta mai kyau, ba a kira shi da jagoran al'umma ba. Haka kawai ina zuwa ina yar sana'a ta in samu miliyan 2, miliyan 3, kawai sai mutane zo su ce ni jagoran su ne. A ina na zama jagora? Ni sana'a nake yi, siyasa sana'a na ɗauke ta, in je in yi abin da zan a biya ni. Ni ma in zo taimaki 'ya'yana, in sa 'ya'yana a makaranta, in taimaki 'yan uwana in zan iya. Kowa yana sana'arsa, sai sawa sana'ar za a ce wai sai na jagoranci al'umma. Ni ba jagoran al'umma ba ne, ni sana'a nake yi. Kamar yadda kake zuwa ka je ka buɗe shago, ka je ka nemi kuɗin ka, ka dawo da kai da iyalinka. In ka ga dama ka bada sadaka, in ba ga dama ba ka kunshe kuɗin ka ka kai banki. Sai a ce ni sai na jagoranci al'umma, a ina? Bacin al'ummar da suke so in jagorance su din ma ba su ɗauke ni ɗa ba, ba su ɗauke ni shugaba ba. Gani na ma suke a wani mutum banza ko mutumin da idan na taho ma ji suke kamar su jefe ni. Kuma kawai sai a zo saboda buƙatarsa ta zo, sai kawai su ce ni jagoran su ne. A ina? Ba zai yiwu ba. Ai in kuna so mu zama jagoran ku, to ku mutunta ni, ku girmama ni, ku zo ni ma ku karrama ni, ku mai da ni ɗa kamar yadda kuka ɗauki 'ya'yan ku 'ya'ya. To sai in dawo cikin ku, ni ma sai in zama jagoran al'umma. Amma a yanzu ni ba jagoran al'umma bane, ni ba jagora bane. Jagora su Kwankwaso ne jagora, su Atiku, su Peter Obi, su a shugabanni da kuma malamai wanda suke zuwa su karɓi tiriliyoyi a wajen 'yan siyasa. Amma ni ba jagora bane. A ni ba jagora bane ba. Ni ba abin da ya haɗa ni da jagoranci.
Kuna ta samun suka daga wasu al'umman Najeriya ganin cewa kuna ta tallata Tinubu, wasu na ganin cewa hakan bai kamata ba. Me za ka ce idan ka kalli cewa 'yan takarkarin da za su yi takara da shi Tinubu?
Abin da nake so in kira ga mutanen Najeriya shine, idan ba kwa son mutum, ba social media za ku je ku yi zagi ko kuma ku ce ba kwa son mutum ba. Mu abin da muke so, ranar zaɓe ku fito ku canja wanda kuke so. Amma duka na ƙalubalance ka, in social media nan da idan kai posting suke zuwa su yi zagi suna ba sa son Bola Ahmed Tinubu, ranar zaɓe ba sa zaɓe. Na faɗa, na ƙara faɗa, ba sa fita zaɓe. Amma da za su fita zaɓe, ba laifi ba ne idan ka zaɓi shugaba bai maka abin da kake so ba ka canja shi. Duk duniya ana yi. Najeriya ce za a ce ba za a yi ba? Ya za a yi ku bar mutanen karkara da tsofaffi da mata su suke zaɓen muku shugaba, kuma gobe ku zo kuna complain? Bacin kullum aka je kan me ake cewa abin zaɓe, za a ga wanda suka fi kowa zaɓe tsakanin ko a matasa ne zaka ga mata, ko a manya ne zaka ga mata. Sannan ba 'yan birni ba sa zaɓe, 'yan ƙauye ne ƙuri'ar 'yan ƙauyuka tafi yawa a zaɓen shugaban ƙasa. Kuma ku ce za ku ga daidai. Ku da kuke so ku canja, ku ya kamata ku fito duka ɗinku kanku da kwarkwatar ku, ku zo ku canja. Amma duk mutumin da yake da naira miliyan 20 ko miliyan 30, ranar zaɓe baya fita zaɓe. Idan kai masa maganar zaɓe, ji za ka ya ce a haba, ni ba ma ni da shi. Birgewa ce wai ba ni da ƙuri'ar zaɓe ko ba ni da katin zaɓe, shi murna yake, shi ya waye. Kuma ka zo ka ce shugaban ƙasar ka yana maka abin da baka dace ba, kana so ka canja. To ya ilahi, ya kai da baka zaɓe, kai da kake zuwa social media kake zagi, wanda shi kuma bai ma san social media ba, sannan ba shi ma da babbar waya, shi ake zuwa a bawa taliya ko kuma a bashi wani abu ya zaɓe, ka ce wai kuma a'a kana zaɓuwa ne? Ta yaya za a ki zaɓarwa ne bacin kai da ka san kan naka ka kasa canjawa? Ku fito ku yi zaɓe. Amma majoritin mutanen da suke magana ba sa zaɓa. Duk abin da ya fara a arewacin Najeriya, iya social media, zanga-zanga in ka ce a fito ba sa fitowa. Yanzu da zaka ga protest, zaka ga matasa ne yan shaye-shaye. Ba za ka taɓa ganin wasu mature mutane, mata da maza da manyan mutane sun fito ba, sa yi. Kuma ta ya za a yi Najeriya ta canji ko ta dawo sabuwa da suke so ta dawo, ba mature mutane, ba matasa manyan gobe? A ina ake haka? Duk ƙasashen da suka ci gaban da suke canja gwamnati, da wanne irin mutane ake canja gwamnati? Saboda haka shawarar da zan bayar, idan wannan maganar da kuke faɗa kullum in za a yi zaɓe, wallahi wanda Najeriya take so shi zai ci zaɓe, wanda kuke so ba zai ci zaɓe ba, saboda ba kwa zaɓe, ba kwa yin zaɓe, majoratin ku ba kwa zaɓe 'yan Najeriya, zuwa kuke ku kwanta.
Me za ku ce a ɓangaren tsananin rayuwa ko kuma tashin hauhawar kayan masarufi a wannan gwamnati ta Tinubu?
A tsadar rayuwa babu abin da za mu ce ko a cikinsa yake. Ko mutanenmu da kake gani kullum suna shiga jam'iyyar APC ana ba a santa, yana ɗaya daga cikin talaucin mutane ne. Baka da kuɗi, ba mai baka. A nan nake son amfani da wata magana ma guda ɗaya.
Maganar mai sana'a ta tabbata kenan.
A'a, ai maganar mai sana'a, maganar da kai mun kama magana ne akan dattin menene talaucin ƙwaƙwalwa
yake damun 'yan Kano.
Ba ta ai ba haka ya kamata ya ce ba.
Abin da nake so ya kamata ya ce, shi ba shi da malaga ta magana ne. Amma da yana da malaga ta magana, abin da ya kamata ya ce shine, shi faɗan Kannywood sana'arsa ba zuwa ya kantin Kwari ya kasa kaya ba, ba sun ga ya je kasa kaya ba, ba kasuwa ya je kasa kaya ba, shi ne jarin kansa. Saboda haka komai yana tafiya da shekarunsa ne da ƙuruciyarsa da lokacinsa. Idan ya zama na cewa ku mutane da ake yin abubuwa ko a yi fim ko a yi waƙa don ku, ku kuma ba ku ɗauke mu a bakin komai ba, ba mu da muhimmanci a gurin ku. Idan abubuwan da ya taso na tarurruka ko na wani abu da za mu samu alkhairi a gurin ku ba kwa kiran mu, to in ya zama na wanda za su kira mu su ba mu duk abin da suka zo da shi, shi za mu. Wa'ancan mutanen da kuke cewa ba kwa so, idan bikin 'ya'yansu ya taso su suke gayyatar mu, su ne suke gayyatar mu taro su ba mu kuɗi, su ne idan abin siyasa ya taso suke kiran mu su ba mu kuɗi. Yanzu ina so da Allah mutanen gari su yi wannan tunanin: shi ɗan fim a ina yake samun kuɗi duka? Idan ka ce a fim yake samun kuɗi, shi fa jarumi wanda yake fitowa a fim lebura ne, kamar aikin gini ne. Injiniya shine producer wanda ake ɗaukar cancakat kuɗi a bashi, sai ya ɗauko leburori ya sallame su su aiki. Yanzu imagine sai aka yi wannan fim ɗin, sai fim ɗin ya ɗaukaka, aka samu miliyan 1000. Kana so ka ce in wannan fim ɗin ya samu miliyan 1000, duk wanda ya fito a cikin fim ɗin nan zai arziki? A'a, wanda ya zuba naira miliyan 1 ya samu miliyan 1000 shine zai samu wannan kuɗin, domin jarinsa ne. Shi lebura an gama an bashi. To wannan ɗan harkokin shine mutumin da ɗan Kannywood ko kuma mai fitowa a waƙa ko wani abin da ya danganci celebrity, da shi ake samun kuɗi, endorsement, tallalluka, ko ɗan bal ne kai ko me, da wannan ake samun kuɗi. Me yasa in wannan abin zai zo ka ce wai ɗan Kannywood ba zai je yi ba? Idan ɗan Kannywood ya zo ya tallata abin da baka so, yana nufin cewa wannan abin da baka so ɗin ka je ka zaɓa? Ƙuri'ar ka ce, kai za ka je kai zaɓen ka, amma hakan baya nuna cewa shi wannan sana'arsa ce, in bai ba me zai yi? Yau ɗan Kannywood da duk abin da ya taso na rayuwa kuna ɗaukar su da muhimmanci, kuna ganin su a mutane, ba kwa kallon su a wasu mutane na banza ko na wofi. Wallahi duk abin da kuka ce musu su yi shi za su yi. Amma ba kwa girmama su, ba kwa daraja su, ganin su kuke ma kamar wasu mutane kafirai. Me yasa za su ji maganar ku? Su kuma wancan mutanen suna girmama su, suna daraja su, suna ganin su wasu mutane nagartattu. Dole duk ɗan adam ɗin duniya inda aka fi mutunta shi nan zai je. Ya ilahi, ya za a yi ka zo ka zaɓa wa mutum rayuwar da kai kake so yayi bacin baka girmama shi ba? Ta yaya?
Me za ka ce dangane da mutanen da suke cewa ba su yadda ba ma sana'a kuke ba?
Wannan ra'ayinsu ne. Dole ne dama rayuwar duniya duk lokacin da kake abu wani zai ganin abin da kake ba daidai ba ne, kamar yadda shi ma abin da kake yi zaka iya ganin ba daidai ba ne. Wannan fahimtarsa ce. Amma ni in na san abin da nake yi daidai ne, kowa ma kar ya ga daidan zamana. Ni dai ba na san daidai nake yi ba, shi kuma daidai ai sai Allah ko.
Akwai wasu malamai da suke ganin cewa kamar bai kamata 'yan siyasa su miƙa ragamar jagoranci ga 'yan fim ba.
Sai dai a miƙa musu. To shine dai da mu da su, idan sun ce ba mu da sana'a, su me sana'ar su? Su ma ba su da sana'ar. Su malaman me sana'ar su? Duk malamin da ka ji ya soke mu, akwai gurin da an je haɗuwa suke, sun zo mun je. Shine kawai. Ba wani abu da zaka zo ka ce wai wani ya zo ya yi magana ya ce bai kamata a miƙa musu. Shekara nawa ana miƙa musu jagorancin, sun sauya ƙasa? Ai su ake miƙa jagoranci, kuma har gobe su ne jagororin. Nawa ma ake ba ɗan Kannywood ɗin? Idan aka ba ɗan Kannywood naira miliyan 100, sai an ba su miliyan 200 har gobe. Idan kuma ƙwarai kuwa, kuma naira miliyan 100n ɗan Kannywood wajen mutum 50 ne za su raba ta. Shi kuma naira miliyan 100n sa ba su fi su uku za a ce ya raba ta ba. Idan an ba malami naira miliyan 200 ko 300, zuwa yake unguwa ya raba mutanen kuɗin? Ba da shi da mutanen sa yake ɗar wasu ma yana ya shiga gida da kuɗinsa ba? Shi kawai ba zuwa zai faɗa Allah ya ce Annabi ya ce ba mutane su bi? Me bambanci? Idan suna so a daina shiga siyasa, su ma su daina shiga. Amma an suka shiga, mu ma muna da muhimmancin da za mu shiga.
Ma'ana ba ku da bambanci ne tsakaninku da malaman addini?
Akwai bambanci, su magada annabawa ne. Ai duk inda malami yake magajin annabi ne. Malamai magada annabawa ne. Mu kuma yadda suka ɗauke mu yan nanaye, amma dai abin da muke so, idan ba mu da muhimmanci kuma ba za a neme mu ba. Muhimmancin mu da tasirin mu ne yasa ake nemo mu. Mu kuma ba mu zuwa ma mu ta yawo muna cewa a gurin da Allah ya ce a ibada mu ce sai an zaɓuwa ne, sai a'a. Mu zuwa muke kan page ɗin mu mu ce a zaɓuwa ne ko kuma kar a zaɓuwa ne, ko kuma idan mun ga dama in wannan nan yana campaign mu je gurin taron mu bi shi. Shikenan. Mu abin da muke yi, me muke yi a unguwar da muke zaune da matanmu da 'ya'yanmu, ba ma iya fitowa layin mu ce a zaɓuwa ne, ba aikin mu ba ne. Amma kai masallaci zaka je ko ka hau mumbari ka ce a zaɓuwa ne.
Ma'ana kun fi su aiki ne, su kuma sun fi ku karɓa?
Sun fi mu aiki. Ai su mutane suna jin maganar su, mu kuma mutane ba sa jin maganar mu. Amma haka suke zagin mu, suna cewa mun ce Su zaɓi abin da ba sa so. Ya mu da ma ba kwa jin maganar mu, ba kwa ganin mu a mutanen da muka kai mu gaya muku, kuma za ku ce wai mun ce ku zaɓuwa ne. Ba kwa jin maganar mu, ba kwa ma tare da mu. Kawai wani son zuciya ne na ɗan adam, dole dai sai ya ci zarafinka.
Ya kake ji idan ana zagin ɗan fim?
Wallahi ba na jin komai, saboda na san cewa duk abin da kake a rayuwa dama sai an zage ka. Ni ban taɓa jin komai ba. Na san shi fim ina yin sa ne saboda sana'a ce wadda Allah ya tsaga ita zan yi. Da Allah ya ga dama sai ya yi ni a sana'ar da idan ka ganni gobe haƙƙar zaka gaida ni, amma Allah ne ya zaɓa min haka. Ba wani wanda zai ce ni na zaɓa wa kaina, ni na ga dama wai in zaɓa. Duk ɗan adam yana da ƙaddararsa a rayuwa, mai kyau ko mara kyau, wannan haka yake. Sannan ni fim ina yin sa ne a sana'a ta 100%, na gamsu sana'a nake, kuma zan ci gaba da yi.
Ma'ana maganganun mutane ba zai sa ka daina ba.
A'a, to mutane sun ban sana'a? Dama mutane sun baka sana'a ne da zaka daina? Ai sana'a ce. Wani shi ma sana'ar da yake ganin ta ake bata da kyau ai. Haka rayuwar duniya take.
A ƙarshe, Garzali Miko, menene saƙonka dangane ga al'ummar Najeriya, musamman waɗanda suke ganin bai kamata ku tallata Bola Ahmed Tinubu ba?
To, a saƙona daga ƙarshe, abin da zan faɗa a al'ummar Najeriya, muna masu ba ku haƙuri. Abin da ya sa muke so mu ba ku haƙuri shine haƙuri akan ku tashi ku yi rijistar zaɓe. Ni ba na ce dole sai an zaɓi Tinubu ba ne. Ni dai APC nake a yanzu, sannan kuma akwai mutanen da suke NDC ina tare da su, su Dr. Jagora Rabiu Musa Kwankwaso, akwai wanda suke ɓangaren Atiku ma ina tare da su. Ni siyasa ta mutuntaka ce, ba do or die ba ce. Amma dai ni ban ce mutanen Najeriya sai sun zaɓi APC ba.
Ma'ana dai kana siyasa don kuɗi ne.
Ƙwarai ma kuwa, saboda ita ce sana'ata. Ni sana'a siyasa nake yi don in samu abin da zan rufa kaina asiri.
Ba don al'umma ba.
Eh wala, ai to ni jagoran al'umma ne? Ni ba jagoran al'umma ba ne. Ni sana'a nake, kamar yadda yanzu kawai kana kantin Kwari ka buɗe shagon ka, kawai sai a ce ma ka ma tara wajen tiriliyan, sai a ce kai jagoran al'umma ne. Su al'ummar sun yadda da ni jagora ne, sun yadda da ni in wakilce su ma da zan zama ni wakilin al'umma. Yanzu kawai mutum yana kasuwa, yana sana'arsa, ya tara dukiyoyinsa, yana taimakon 'ya'yansa, 'ya'yansa suna makaranta mai kyau, ba a kira shi da jagoran al'umma ba. Haka kawai ina zuwa ina yar sana'a ta in samu miliyan 2, miliyan 3, kawai sai mutane zo su ce ni jagoran su ne. A ina na zama jagora? Ni sana'a nake yi, siyasa sana'a na ɗauke ta, in je in yi abin da zan a biya ni. Ni ma in zo taimaki 'ya'yana, in sa 'ya'yana a makaranta, in taimaki 'yan uwana in zan iya. Kowa yana sana'arsa, sai sawa sana'ar za a ce wai sai na jagoranci al'umma. Ni ba jagoran al'umma ba ne. Ni sana'a nake yi, kamar yadda kake zuwa ka je ka buɗe shago, ka je ka nemi kuɗinka ka dawo da kai da iyalinka. In ka ga dama ka bada sadaka, in ba ga dama ba ka kunshe kuɗinka ka kai banki. Sai a ce ni sai na jagoranci al'umma, a ina? Bacin al'ummar da suke so in jagorance su din ma ba su ɗauke ni ɗa ba, ba su ɗauke ni shugaba ba, gani na ma suke a wani mutum banza ko mutumin da idan na taho ma ji suke kamar su jefe ni. Kuma kawai sai a zo saboda buƙatarsa ta zo, sai kawai su ce ni jagoran su ne. A ina? Ba zai yiwu ba ai. Ai in kuna so mu zama jagoran ku, to ku mutunta ni, ku girmama ni, ku zo ni ma ku karrama ni, ku mai da ni ɗa kamar yadda kuka ɗauki 'ya'yan ku 'ya'ya. To sai in dawo cikin ku, ni ma sai in zama jagoran al'umma. Amma a yanzu ni ba jagoran al'umma bane, ni ba jagora bane. Jagora su Kwankwaso ne jagora, su Atiku, su Peter Obi, su shugabanni da kuma malamai wanda suke zuwa su karɓi tiriliyoyi a wajen 'yan siyasa. Amma ni ba jagora bane. A ni ba jagora bane ba. Ni ba abin da ya haɗa ni da jagoranci.
To Garzali, ka fara tun daga kan bara har ka kai wannan mataki. Yaya kake ji to idan ka tuna lokacin da kake ɗan jagora?
To yanzu ana maganar siyasa ne, wannan wata rayuwa ce ta yarinta aka yi ta. Ita harkar wacce an riga ya wuce. Yanzu an shigo wani me ake cewa wata era da an wuce wannan babu.
To amma mutane suna mamakin in aka ce Garzali Miko tsohon ƙolo ne ko kuma ya yi ɗan jagora.
To shi ita harkar jagora ta kai mu ne lokacin da muka tafi neman kuɗi. Ita kuma harkar karatun allo dama ita iyaye da kakanni ita muke yi. Ita muka yi, muka yi karatun allo, muka zama muka samu abin da za mu samu. Allah har ya kawo mu cikin wannan sana'ar, yanzu kuma muka zo muke taɓa nanaye.
Da kai jagora a Legas, an ce a Legas idan mutum yana bara ba da yaren Hausa yake bara ba. Shin ya abin yake?
Eh to gaskiya a Lagos dole sai ka iya Yarabanci ko Turanci, wannan abin ya zama dole sai ka iya.
To yaya ake yi ake yin bara?
To wannan ba zai yiwu ba yanzu a ce za a yi. Amma duk mutumin da yake a Lagos ya san cewa da Yarabanci ake yi. Wannan ka'ida ne.
To kai da kake ɗan arewa, yaya aka ka iya Yarabanci?
Ai duk 'yan arewa da suke Lagos kowa ya iya Yarabanci. Yarabanci wani yare ne wanda bai da shine kaɗai yaren da na san ba shi da wahalar koya. Yanzu da zaka koma Lagos, duk inda ka shekara 2, 3, In dai kai mai saurin koyar yare ne, zaka iya insha Allah. Ba yare bane wanda yake da wahalar ɗauka.
Masu kallon mu za su so su ji yadda a wancan lokacin.
Gaskiya ba zan musu ba, sai dai in an faɗi nawa za a biya ni, sai mu haɗa a hira ta gaba.
To amma dai ka gamsar da su kayi bara.
A ƙwarai ma kuwa, a roda da Messi ma alan maja sai kwambo.
Allah!
Ƙwarai ma kuwa.
Me kenan?
Duk bai rabi ya san me, duk wanda yake jin Yarbanci ya san me ake nufi. Alan maje sai adiya ba ku.
Me ka ce kenan?
A'a, wannan duk dai ka tambayi yan kallo, in akwai mai jin Yarbanci zai gaya ma.
Ko shi kake faɗa in ana bara?
Wannan shine abin da ake faɗa, kamar ina ce a taimake ni ne, a taimaka mana dan Allah, a bamu dan Annabi. Ka gane irin wani abin, shikenan. Kalmomin ba sa wuce guda uku, huɗu.
To da Allah za mu so ka jera mana su kamar yadda kake yi.
Gaskiya ba zan jera ba, sai a hira ta gaba in za a yi yayi.